A labaran mu na yau za ku ji yadda wato Iran ɗin ta kama wannan mutumin da Amerika ta sa kuɗi, ita kanta Iran ta sa kuɗi a kan shi, wato sojin Amurka, gashi nan a hannu. Sannan kuma raddi wato Iran ta mayar, inda ta nuna wa Amerika gajeren wandon wannan wanda ta kamo ɗin. Sannan muna ɗauke da labaran cikin gida, zanga-zanga da aka yi wato a Nijar ɗin, duk dai a cikin labarinmu na yau. Ma za ku ji inda aka kama 'yan ta'adda da sanyin safiyan nan, wanda wannan 'yan ta'adda ba a yarda da su ba aka kama su, yanzu suna hannun jami'an tsaro. Duk za ku ji yadda take kasancewa. A ga labarin namu dalla-dalla, wannan pilot ɗin nan da Amerika ta turo, wadda wato Iran ta harbo shi, da aka sa kuɗi, gwamnatin Amerika ta sa, sannan kuma gwamnatin Iran ita ma ta sa kuɗi akan duk wanda ya gano mata wannan pilot ɗin wanda ya fita daga cikin parachute a lokacin da Iran ta kawo masa hari. To shine dai yanzu ya shiga hannun Iraniyawa, yanzu yana hannun Iraniyawa, inda a wannan lokacin wannan abu ne kawai ake ta zance a cikin social media da kuma karaɗen sada zumunta, inda wannan pilot ɗin ya zama kuɗi, ana neman shi a tsububin kuɗi, inda aƙalla an yi sa'a 12 ana neman wannan pilot ɗin ba a ji ɗuriyarsa ba, kuma ita kanta Iran ɗin ba ta sanar da wani abu ba, sai yanzu muka ga sabon bidiyo ya fito inda aka nuna wasu 'yan ƙauyuka sun yi hannu da wannan mutumin da ya faɗo daga wannan parachute ɗin, inda aka miƙa shi ga jami'an tsaro kamar yadda kuke ganin shi, gashi nan muna nuna muku shi. Wannan shine pilot ɗin da ya saki parachute ya faɗo a lokacin da ya kawo hari wato Iran. Lallai wannan pilot ɗin ya zo da zuwa, inda a wannan satin kawai shine ake zance, kuma Amurka ba ta son a ce wannan pilot ɗin wani abu ya same shi, duk da dai jirgi ya ƙone. A bayan kama pilot ɗin kuma sai wani raddi da wato gwamnatin Iran, ko kuma in ce Iraniyawa, suka tura wa da Amerika wani babban saƙo, inda suka nuna wato gajeren wando na ɗan bantai na wannan sojin Amerika, sojin saman da suka kama, suka nuna musu da wannan kuma wando yana da tambarin Amerika a jikinsa, inda suka nuna wa Amerikawa cewa to fa wannan mutumin yana hannunsu, ga shi nan ma suka nuna shaida. Lallai Iraniyawa a wannan lokacin sun nuna isa, sun nuna za su iya, kuma ganin yadda har yanzu wato gwamnatin Amerika, gwamnatin Donald Trump ya ba su awa 44, yanzu saura awa 12, amma har yanzu ko gezo, inda ya ce ya ba su awa 44 su zo a zauna a yi sulhu da su, in ba haka ba zai bambama Amerika, za ta sauka daga tarihi. Amma har yanzu ba wani daga cikin hukumomin Amerika ko kuma na Iran ɗin da aka tattauna da shi na za a zauna, ko kuma wani jami'i na kuma Iran da ya magana, sun mayar da su ma sai dai su ta haushin kare. To dai Allah ya kyauta da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ita kuma Iran ta jajirce a wannan Strait of Hormuz ɗin akan cewa duk wanda zai dinga bi yanzu ta wajen nan ma sai ya biya, ko suna ƙawance ko kuma ba sa ƙawance, sai ya biya. Domin sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abu da yake ciki na yaƙin Isra'ila da Amerika? Rubuta mana shi a comment section, za mu so mu ji ra'ayinka, kai ma mu ji menene ra'ayinka. A da sanyin safiyar nan ne muka ƙara samun wani labari, wato 'yan ta'adda, waɗansu mutane waɗanda ba a yarda da su ba, an gano su suna shawagi a Nijar ɗin, inda nan da nan Jama'a suka soma ihu, aka yi musu ƙawanya, aka tattare su, aka kirawo sojawa suka zo suka tafi da su. Da jami'an tsaron ba su yi wata wata ba, ana kiransu sai ga su. Lallai waɗannan 'yan ta'adda ana musu tuhumancin ta'adda ne saboda yadda suke shiga kuma yadda aka gansu suna tafiya a cikin jama'a kamar dai ba su da gaskiya. Amma dai za mu kawo muku cikakken rahoton a sabon bidiyon da za mu saki. Shi kuma gabaki ɗaya za mu yi zance ne a wannan wato 'yan ta'adda. Idan ma baka ga bidiyon ba part 2, to ka je ka ga part 1, mun sake shi, yana ƙasan wannan bidiyon, yadda abin ya faru, yadda ma aka kama su, yadda suka soma magana. Yanzu ga su can suna hannun jami'an tsaro, ana interrogation ɗinsu dai da dai sauransu. Lallai jami'an tsaro sun yi ƙoƙari tunda ba su yi wata wata ba suka hallara a wannan wajen, su kansu 'yan gari. Tunda wato aka yi wannan sanarwa akan cewa in dai an ga mutum ba a yarda da shi ba, to maza maza jami'an tsaro su zo, ko kuma 'yan gari su ma su yi nasu, su sa a kama shi, su kama shi su kai wa jami'an tsaro. To a yau ɗin ne dai muka sami wannan labari shi ma na zanga-zanga akan Turawa, Majalisar Turai da take ta a saki Bazoum, a saki Bazoum. To 'yan garin Tawa su ma sun fito sun ce ƙarya ne, ba za a yi ba su ba. Inda suka zo suka ce ba za a saki Bazoum ɗin ba ma, duk abin da za a yi sai dai a yi. Ya za a yi a saki Bazoum a yanzu? Inda suka yi bore suka nuna rashin goyon bayansu da Majalisar Turai yadda take zuwa akai-akai akan cewa a saki Bazoum. Suna ganin wannan ba abin da ya shafe su ba ne, wannan abu ne da ya shafi 'yan Nijar yake kuma damun 'yan Nijar. Shi ya sa suka fito. A lallai waɗannan matasa kamar yadda kuke gani sun nuna ɓacin ransu akan wannan magana da ake yi ta Bazoum. Yadda Majalisar Turai take so lalle ta ƙaƙabawa jama'a akan cewa lalle a saki Bazoum, inda suke cewa to ai yanzu Bazoum ɗin ai ba a cikin kurkuku yake ba. Tunda an ware masa wani waje ne can daban, kuma ba shi shi kaɗai ba yake, da kuma iyalinsa da komai, kuma yana ci, yana cin abinci, yana sha. So me kuma yake nema? Inda suke ihu cewa a bar Bazoum, a bar Bazoum, kar ma a fito da shi saboda lokaci bai yi ba. Ana yin saite-saiten Nijar ɗin, har yanzu Nijar ɗin ba ta ɗau saiti kamar yadda ake so ba. Amma akwai lokaci, in ma da yiwuwar a sake shi za a sake shi, amma dai ba yanzu ba. Inda suke ƙarfafa goyon bayansu ga gwamnati. A ku ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha mai albarka, inda za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa. Amma za mu ci gaba da kawo muku labaranmu kamar yadda muke kawowa ɗaiɗai. Sai gobe za mu kawo muku labaran duniya, inda za mu haɗa muku labaran wannan satin shi ma ku ji menene ake ciki. AMD TV House.